Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu. Jam'iyyar APC ta ce waɗanda suka sanar da cewa ta dakatar da shugabanta na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje a mazaɓarsa ba mambobinta ba ne. Sanarwar da shugabannin jam'iyyar na mazaɓar Ganduje da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta yi, ta yi zargin cewa jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano ta ɗauki nauyin waɗannan da suke ikirarin dakatar da Ganduje. A yammacin ranar Litinin ne shugabannin APC a mazaɓar Ganduje suka sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kanan. A nan kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta musanta rahoton da ke cewar ta wanke wasu mutane da ake zargin suna da hannu a almudahanar da ake zargin an tafka a ma'aikatar kula da jinƙan Najeriya da ta yi sanadiyar dakatar da Betta Edu daga ministan ma'aikatar. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ta fitar, ta ce har yanzu hukumar ta EFCC na ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Sanarwar ta ce babu wani jami'i daga ma'aikatar kula da jinƙan Najeriya da aka gayyata don amsa bayanai a hukumar kan dakatacciyar ministan ma'aikatar Betta Edu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya bayyana cewar har yanzu gwamnatin tarayya na biyan kuɗin tallafin man fetur. El Rufai ya bayyana hakan ne ga manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda ya ce gwamnatin tarayya na kashe maƙudan kuɗaɗe fiye da wanda ya yi a baya a matsayin tallafin man fetur. Sai dai El Rufai ya ce yana goyon bayan cire tallafin man fetur ɗin, inda ya bayyana cewa tsarin biyan tallafin na baya na buƙatar sauye-sauye. Daga ƙetare, shugaba Joe Biden da kuma Firayim Ministan Iraki Muhammad Shia Sudani sun yi alkawarin taimakawa wajen dakatar da rikicin Gabas ta Tsakiya daga yaɗuwa. Tattaunawar da shugabannin biyu suka yi a fadar gwamnatin Amurka an shirya ta ne domin mayar da hankali akan kiran da Bagadaza ta yi na janye dakarun Amurka daga Iraki. Sai dai tattaunawar ta mayar da hankali akan karuwar zaman ɗarɗar bayan harin da Iran ta kai wa Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Daga fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanya euro miliyan 60 akan ɗan wasanta na gaba wanda yake ɗan asalin ƙasar Brazil Raphinha, wanda ƙungiyoyi daga ƙasar Ingila da dama da suka haɗa da Chelsea, Manchester United, Arsenal su ne suke neman ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ce za ta yi zawarcin 'yan wasannin tsakiya da suka haɗa da Lucas Paqueta domin idan ɗan wasan ta Kevin De Bruyne ya canza sheƙa. Har ila yau, babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya ce yana dab da ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter, wanda zai ba shi damar ci gaba da kasance a matsayinsa na babban mai horar da ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce ba za ta amince ɗan wasan ta Conor Gallagher ba ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke ƙasar Ingilan, wanda Chelsea ta ce a halin yanzu ɗan wasan yana taimaka mata sosai a tsakiyarta. Yayin da babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya ce zai ladabtar da ɗan wasa Madueke har ma da Jackson duba da irin halin da suka nuna na ɗaukan bugun da kai sai mai tsaron raga da aka samu a daren jiya tsakanin wasan da aka fafata Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, da ya ƙara da cewa bugun da kai sai mai tsaron raga kowa ya sani a ƙungiyar na Cole Palmer ne. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Alamar Sharifai, sai editan da ya tattara ya tace labaran Salisu Ado Suleiman, Murtala Shehu shine ya sada ni da ku a kafar mu ta Facebook. Sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa sai an ku.